To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To jama'a, barkanmu da wannan rana, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. So alhamdulillah, alhamdulillah. To yau ma ga wata dama, ga wata sabuwa insha Allahu rabbi. Shima mining ne kamar yadda kuka san muna mining Notcoin, muna mining Avacoin, gold mining kenan da TapSwap da sauransu, kun gane ko? Shima wannan haka yake, kun gane? Wannan sunan shi Time Cow, kun gane ko? So gashi nan dai sunan shi dai Time Coin ne ko? Time Coin, kun gane ko? Time Coin. Shi wannan Time Coin suna da tsari. Tsarin su yanzu ana kan tsari ne na mining, suna tsarika guda uku. Akwai market na farko, bari za mu shiga duk dai za ku gani. So abinda dai nake ƙara gaya muku shine duk irin wa'innan mining ɗin, legit one ɗin, muyi ƙoƙari mu riƙa participating sosai, mu riƙe musu wuta, kun gane ko? Eh, muyi ƙoƙari mu riƙe wuta. Yanzu dai kun ga ana kan mining phase one yanzu. So insha Allahu rabbi kuma akwai target ɗin da za a yi a buɗe ɗayan level ɗin wanda mutum zai iya zuwa market place da shi, tunda akwai tsari na mainnet kenan. So za mu tafi kai tsaye ku ga yadda ake registration, kowa kuma ya samu ya fara mining, kun gane ko? Faka faka mu samu mu fara mining, mu fara ajiyewa. Idan ya kawo ka nan gurin kamar haka, abinda zaka yi, zaka yi joining community group ɗinsu, gashi nan zaka taɓa, zai nuna maka haka, zaka yi joining, kun gane ko? Sai ka je ka yi joining. So in ka yi joining, so shikenan, sai kai back. So nan gurin zaka ɗan taɓa ne kawai, open zaka ɗan yi. So kawai sai ka ɗan yi back, eh, za mu ɗan yi back. So mu already mun riga mun yi. So nan guraren kuma mining ne. So gashi nan kamar haka, za mu jira ya buɗe, za mu jira ya buɗe. So akwai dai issues na network, kuma za ku ga ya ɗan yi muku loading, ya ɗan daɗe muku, kar ku damu. So waya mai kyau wanda suke da network enough, so ba zai daɗe haka ba, zai wuce ne instantly kawai. Alhamdulillah, gashi ya shigo da mu ciki, ya buɗe mana, ya shigo da mu ciki. Abinda za mu yi a nan guraren da ya shigo da mu ciki shine za mu zo mu taɓa wannan Time Coin ɗin, mining ɗin nan, za mu zo mu taɓa shi kamar haka. Abinda nake nuna muku ɗazu, kun gan shi nan a ƙasa. Sorry da Allah, na manta ban muku bayani akan shi ba. So za mu yi claiming, zan ƙara dawowa in muku bayani akan shi. Ga gurin nan, to kun ga na yi claiming. So kun ga gashi nan, kun ga a yanzu haka mutanen da suka yi participating a cikin wannan abun nan ɗin, ana da mutum 13,993 yanzu kenan, yanzu kenan, kun gane ko? Tunda sabon mining ne, yau yau ɗin nan aka fara shi, kun gane? So nan guraren kuma da kuke gani, time ɗin ne wanda yake reading. So zaka riƙa shigowa kana yi. Nan kuma da kuke gani, yana nuna nan abinda zaka samu duk awa ɗaya kenan, 0.1. Wannan fa ba ƙaramin project ba ne, wallahi ba ƙaramin project ba ne. Wallahi tallahi sai mun yi da gaske don wannan, don abinda ka gani ɗan ana ɗan ba da shi, ana ɗan ya fitar da shi haka, to ka san wannan ba ƙaramin project ba ne, kun gane ko? So wannan kenan insha Allahu rabbi. So abinda za mu yi kenan bayan mun yi haka, so in zaka ɗauki referral ɗinka, ga inda zaka taɓa nan, friend. Zaka taɓa friend, za su baka referral link. So kun gane ko? Za su baka referral link. So ga invitation link nan, za ka yi copy. Ga can mun yi copy successfully, shikenan. Nan guraren abinda yake nufi nan guraren, duk wanda kai inviting zaka sami 20%. So kun gane ko? 20%. So nan kuma a ƙasa zaka riƙa claiming 5%, kun gane ko? So nan kuma naka a ƙasa gashi nan dai, referral bonus duka dai akwai, kun gane? So sai muyi ƙoƙari mu fara, kun gane ko? Sai a riƙe wuta, eh, a riƙe wuta sosai, a riƙe wuta. Insha Allahu rabbi wannan za a samu alkhairi sosai sosai da shi. Duba ga yanayin yanda suke bada mining ɗin, mining ɗin ba a bada shi da yawa. To wannan shi ya ba mu ƙwarin gwiwa lallai cewa wannan mining za a yi shi sosai kuma za a samu alkhairi. So nan guraren abinda suke nufi nan guraren, akwai app ɗinsu, kun gane ko? So apps ɗinsu yana hanya. So gashi nan sun ce mishi coming soon, kun gani? Ga market Ma'ana kasuwan shi wannan coins ɗin kenan. Mun tara shi, akwai kasuwar da za a buɗe mana wanda za mu je muyi withdrawal, muyi exchanging kenan, kun gane ko? To lallai lallai mu bada hankali, wallahi mu bada hankali sosai kuma muyi abin da ya kamata. So Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. So idan muka koma can cikin mining ɗinmu kuma, so bari mu ƙara komawa dan akwai abin da nake so in nuna mana, duk da yanzu dai na ga bai fara aiki ba, amma dai ina so in nuna mana wani abu a ciki. So a nan guraren bari mu shiga ciki mu gani. So abin da nake so in nuna mana shine wannan boosting ɗin, kun gane? So network ne. So wannan booster ɗin shi nake so in nuna mana. So shi wannan booster ɗin, bari mu taɓa shi mu gani ina zai kai mu. So a nan booster ɗin nan, kun ga yanayin booster ɗin yadda yake. So strong level. So kun ga gashi nan zaka yi boosting yanzu zaka iya, ma'ana wannan token ɗin da kake tarawa, zaka iya zuwa nan ka sai machine da shi, ka sai booster da shi, kun gane ko? Nan ma mining speed, mining ɗinka ya ƙara gudu, shima zaka zo nan ka iya purchasing. Bari mu taɓa mu gani, duk da dai na san bamu da shi da yawa. Kun gani, gashi nan zaka upgrading mining abun nan, upgrade per hours, 15 hours, kun gane ko? So idan kana so a duk awa ɗaya ya riƙa baka 0.15, to zaka yi upgrading, kun gane ko? So wannan shine insha Allahu rabbi. So Allah ya ba mu sa'a, ya ƙara wuce mana gaba. Bari mu gani ko za su ba mu dama, za su yarda muyi. Gashi nan suka ce ba mu da enough, kun gane ko? So ba mu da enough. To Allah dai ya datar da mu. Lallai wannan program muyi shi da gasken gaske car uba. To wannan ma samun guda ɗaya tashin hankali ne. To lallai wannan project ne wanda za a samu alkhairi insha Allahu rabbi, sai kowa yayi ƙoƙari. Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Wannan shine ƙarshen bidiyon. So duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon kuma, da Allah ya daure ya danna mana subscribing, so saboda za mu ci gaba da kawo shirye-shirye insha Allahu rabbi, wanda mun kawo in Allah ya yarda zai gani in yayi subscribing kuma yayi liking, kun gane ko? So Allah ya datar da mu, Allah Ubangiji ya ƙara wuce mana gaba ya rabbul alamin. Duk mai neman wani ƙarin bayani kuma, kamar yadda muka saba, muna nan a 081 0741 1421. Allah ya datar da mu,